Sun kiyaye Allah, sun ji tsoron Allah, sun tsare dokokin Allah, sai suka samu Allah mai a gabansu. Lokacin da suke buƙatar taimakon Allah, sai suka samu taimakon Allah. Shi yasa alƙawali ne, in har ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokar Allah, ka ji tsoron Allah, to za ka samu taimakon Allah lokacin da kake buƙata. Ya sanya Annabi ya ce, "Ihfazillah tajidhu tujahak." Wata ruwayar ya ce, "Tajidhu amamak." Na kalli wani clip, wani Balarabe, da Larabci clip ɗin yake, wani Balarabe rashin fahimta ta haɗa shi da matarsa, ya daddake ta, ta zauna ta yi kuka, ta yi kuka. Da haka ta tashi ta kalle shi, ta ce, "Zan kai ka ƙara." Sai dariya, sai ce, "To ai sai ki kai ni ƙarar, in ga inda za ki kai ni ƙara." Sai ya ɗaga mata makullin gidan, ya ce, "Ga makullin gidan na a hannuna, na rufe duk wata ƙofa da za ki iya fita, ballantana ki je ki kai ni ƙara. Wayoyin gidan kuma ga su a hannuna, telephones na yi disconnecting ɗinsu, ba ta yadda za ki iya kai ƙara wurin wani." Sai ta ce mashi, "Zan kai ka ƙara wurin wanda rufe ƙofofinka ko riƙe wayarka ko rufe hanyoyin sadarwarka ba zai hana in kai ka ƙara wurinsa ba." Da haka sai ta tafi ban ɗaki. Sai ya ɗauka ko za ta bi ta tagar ban ɗaki ne ta fita, ya zagaya, ya ji shiru shiru ba ta fito ba, sai ya dawo. Lokacin da ya dawo, sai ya ga tayo alwala, ta zo ta shimfiɗa sallaya, ta kama sallah. Da haka da ta yi sallah, ta yi sujjada, ta yi doguwar sujjada tana addu'a. Bayan da ta ɗago daga sujjada kuma ta sallame sallah, kuma ta ƙara ɗaga hannu ta ci gaba da addu'a. Sai hankalin shi ya tashi, sai ɗauka mummunar addu'a take mashi, tana kai ƙarar shi ne wurin Allah. Ka san komin zaluncin mutum, in ka ce mai kai da Allah, sai ya ji a zuciyarsa, ya san ai wanda ka bar shi da shi ɗin ai sarki ne da baya barci. Da haka sai ya taso ya kama hannayenta, ya ce, "Ya ke matata, yanzu duk addu'ar mummuna da kika yi man a cikin sujjada bata ishe ki ba, har sai kin ƙara ɗaga hannu kin man mummunar addu'a?" Ta kalle shi ta ce, "Haba mijina, ni ba wawuya ba ce da zan yi ma mijina mummunar addu'a. A'a, da kaga ina addu'a, ina addu'a ne Allah ya shiryar da kai." Da haka nan take sumbaci hannayenta, ya ce, "Na rantse da Allah ke macen ƙwarai ce, kuma na maki alkawali ba zan ƙara cutar da ke ba." Allahu akbar! Kun ga ihfazillah yahfazuk. Ta kiyaye Allah, da ta maida al'amarinta ga Allah, sai ta samu me? Agajin Allah. Yanzu inda ta da jijiyar wuya tai, ko ta biye aka yi faɗa, ko ta zage shi, ko aka maida maganganun, za a samu mafita? Ba za a samu ba. Amma da ta maida al'amarinta zuwa ga Allah, sai nan take Allah ya bata mafita. Da haka ka kiyaye Allah, ka maida al'amarinka zuwa ga Allah, ka kiyaye dokar Allah, za ka samu taimakon Allah. Annabi ya ce, wa iza sa'alta, haka nan in za ka roƙa, fas'alillah, Allah kaɗai za ka roƙa. Da haka duk wani abun da wani baya da iko a kansa, wani baya iya bayar da shi, haihuwa ce, arziki ne, gafara ne, aljanna ce, tsari daga wuta, duk wani abun da wani ɗan adam bai mallake sa ba, haramun ne ka roƙi wani wannan abun. Wannan kan wanda za ka roƙa, ko da mala'ika ne daga cikin mala'iku, wannan mala'ikan ko Jibrilu ne. Hakanan wannan wanda za ka roƙa, ko annabi ne manzo daga cikin annabawa, kai wannan annabin manzo mursali, ko da Annabi Nuhu ne, daga da shi ne manzo na farko a bayan ƙasa. Wannan annabin kai ko khatamal anbiya'i ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, bai halatta ka roƙe shi ba. To ballantana shehi, ballantana wani malami. A haka Annabi ya ce, in za ka roƙa, fas'alillah, Allah kaɗai za ka roƙa. Ya sanya aka ce Abubakar Siddiq ya sauƙ inda wannan ɗinsa, bulalarsa da yake kula da dabbarsa ta faɗi, bai iya cewa miƙo mani, taimaka man, sai ya sauko, saboda yana ganin zai nemi taimakon wani Allah. Amma babu laifi ka nemi taimako ko ka nemi agajin wani cikin abin da yake iyawa. Ƙila Malam Yusuf yana da mashin, kana so ka je ƙila bakin nan Federal University, sai ka ce, "A Malam Yusuf, taimaka man da mashin ɗinka in je bakin university in dawo." A kaga wani abu ne da ya mallaka.
Wanda zai iya ma agaji a cikinsa, to irin wannan babu laifi. Amma ka ce Malam Yusuf ya ma arziki ko ya ma gafara ko ya baka haihuwa, a ba wanda ya mallaki wannan sai Allah. Allah kadai ake roƙo. Haka na Annabi ya ce wa iza sta'anta, in za ka nemi.